Na uku. Girgiza kai Ummi ta yi kana ta ce, "Ba haka ba ne." Ficewa ya bayan ya ɗaga kafaɗa alamun ita ta sani, ya wuce abinsa. Mama na ta shirye-shirye kamar an ce mata ga ranar bikin. Imam ya shigo hannunsa riƙe da kaji guda huɗu, mama ta karɓa tare da rungume su ta ce, "Masha Allah." Miƙa wa 'yar aikin da ke tsaye a falo tana goge tiles ta yi, kana ta dawo bedroom ɗinta. Gurin Imam ta zauna. Imam ne ya ce, "Ina su Nisha ne?" "Suna ciki," mama ta bashi amsa. "Masha Allah," Imam ya ce. Ummi ta ce, "Imam, ba ka ce komai ba game da shirye-shiryen bikin nan." "To me yake so in ce?" Imam ya bata amsa. "Au, me nake so ka ce? Ba za ka ko ɗan kawo wani abu ba ne in je kasuwa in yi cefane?" "Me yake ci na baka na zuba?" Imam ya ce. Yana kallon ta, kana ya ci gaba da cewa, "Ki bi komai a hankali, na fara shiri ni ma." Cikin fara'a mamma ta ce, "Masha Allah, su Ansar da Abid suna hanya yau." Wani irin farin ciki ne ya lunkuma Imam ya ce, "Ashe na kawo kaji a daidai. Maza ki sa a yi musu abinci mai rai da lafiya." Imam ya faɗa tare da shigewa site ɗinsa. Foja da ke kwance ta ji wayar tana ringing, namban ya Ansar ta gani, sai murmushi tare da cewa, "Saf, ya rabon da mai waya." Nishi da ke gefe ta ce, "Waye?" Foja ta ce, "Ya Ansar ne." Suka yi murmushin jin daɗi. Amsawa ta yi da sallama ta ce, "Ya Ansar daga can ɓangaren ya ce kin fara rainin wayan naki ko? Da har zan kira wata ki ki ɗaga min. Afuwan my bro. Wallahi muna mamaki ne." "A mamaki?" Ansar ya faɗa. Ya ci gaba da cewa, "To ku ci gaba da mamaki, yau muna hanya ni da Abid." Tsalle suka buga yana ta magana ba su ji ba. Kasancewar hayaniyar da suke yi, daga ƙarshe dai ya kashe wayar. Da gudu suka fice sun manta ɓacin ran da suke ciki, suka runguma mamma tare da sanar mata da yayin nasu na hanya. Ita ma mamma murmushi take ta ce, "Ai na riga ku sani, ganin ba ku fito ba ne yasa na ƙyale ku. Yanzu abin da za a yi, ke Foja je ki gyara ɗakin Abid, ke kuma Nishi ki gyara ɗakin Ansar." Da sauri suka tafi har da cewa a yi rige-rige. Ammar na koma ɗakin sai ya kwanta da gingine tare da ɗora hannuwansa akan goshinsa. Yana mai jin zafin maganar da Abba ya yi masa. Tunowa da yau ƙanwarsa Mahirin za ta dawo ya buga tsalle. Dan a duniya idan ka cire iyayensa to Mahira ce a gabansu. Sai kuma yanzu wacce yake so. Dawowa fat ɗin ummin sai ya ga ta sake wanka ta haɗe cikin wata koriyar atamfa mai fulawa salo, ta yi kyau sosai. "Ummi, yau Mahira za ta dawo ko?" Ammar ya faɗa yana kallon fuskar Ummi. "Eh, yau za ta dawo, jirgin su ya kusa sauka ma." "Wow, na matsa in ga ƙanwata." Ummi dai babu walwala ta shige bedroom ɗinta ta bar shi a gurin. Yana shirin tashi ya ji ƙarar takalmi, ta shigo da gudu ta runguma Ammar. Tana cewa, "Ashe kana nan." Bai ga fuskar ta ba kasancewar ya faɗa kogin tunani. Sai dai muryar ta da ya gane. Ƙara rungume ta ya ce, "Wallahi ni ma na yi kewar ki ƙanwata, ya karatu? Ina yi miki farin ciki kin gama lafiya." "Bro, ka bar ni in huta man," Mahira ta faɗa tana cinno baki. Zaunar da ita ya kan sofa ya tafi bedroom ɗin Ummi. A karo na biyu ya samu tana kuka. Farin cikin fuskar sa ne ya fara wushewa ya ce, "Haba Ummi. Ba ki san dawowar Mahira ɗin ne?" "No, ba haka ba ne, damuwa ta daban Ammar. Ka ce ta shigo." Juyawa ya je gurin Mahira ya ce, "Kin mamance da ummin kenan ko?" Rufe bakinta sai kana ta ce, "Ina, ban fa mance ba. Tana raina, ganin ka da na yi ne wallahi nake ji na cikin nishaɗi." Direbas ne suka shigo mata da kayanta tare da kaiwa bedroom ɗinta da ya kasance mai kyau, komai nasa pink and milk color ne. Suka jera mata kayanta a durowa tare da haɗa mata ruwan wanka. Suka dawo gabanta suka zube kai ka ce sarauniya. Suka ce, "Ranki ya daɗe, an haɗa ruwan wanka." Bata ma tanka musu ba balantana ta kalle su. Dariya take ta yi wa Ammar ta wuce bedroom ɗin Ummi. Ta samu Ummi zaune da waya a hannunta, ta je da gudu ta tungume ta tare da cewa, "Ummi na, I miss you wallahi sosai." Shafa gefen fuskar ta Ummi ta kana ta ce, "Ni ma daughter na yi missing ɗinki." Zuwan Mahira ya rage wa Ummi damuwa, gashi tunda Abba ya tafi bai kira ba. Hakan ya sa ta yi zaton daga faɗar gaskiya sai ransa ya ɓace. Hira take yi ta ɗa da uwa, Ammar ma ya shigo aka dinga wasa da dariya. Yake cewa, "Ke aure na ya kusa nan da 2 weeks." Kallon sa Mahira ta yi kana ta ce, "Aure kuma Abban zai yi ma?" "Tab, wallahi ba yanzu ba bros, ka bari nan da 7 years." Haɗa rai yayi kana ya ce, "Wato na gano ke ma kina daga cikin masu yi min baƙin ciki ko?" Dariya ta sa kana ta ce, "Ba zancen baƙin ciki ba ne bros, gani na yi shekarunka nawa ne?" Ummi da ke jin su bata ce musu komai ba. Foja da Nisha sun ci kwalliya suna jiran isowar yayin nasu. Haka ma mamma, Imam dama ya zo kawowa ne ya koma. Suna cikin hira suka ji sallamar Abid da Ansar. Da gudu Nisha ta miƙe ta runguma Abid, ita kuma Foja ta runguma Ansar. Cikin farin ciki suka ƙaraso, bakin mamma ya ƙi rufuwa. Suka zauna suna cewa, "Mamma, kin ƙara ƙiba." Dariya dukkansu suka sa, mamma ta ce, "Kuna neman ku mayar da ni kakarku ko?" Abid ya ce, "Ke Nisha, na ga kin rame."
Murmushi ta yi sun koyar da kai ƙasa. Fauja ta ce aurenta ya kusa, shi yasa tana tunanin rabuwa da mamma. Mamma na so ta ji an taɓo maganar aure har wani nishaɗi take ji. Mamma ta ce ai kuwa Allah ya sa za a yi bikin da ku. Rike baki Ansar ya kana ya ce wato shine za a yi bikin babu ko sanarwa mamma. Shigowar Imam ne ya katse masa hirar. Abid ya gaishe da Imam, haka ma Ansar. Bayan sun gama gaisa Imam ya ce an ci abinci kuwa? Dukansu suka gyaɗa kai alamar a'a. Imam ya ce to ku tashi mu je. Kai tsaye dining suka tafi. Kowannensu yana cike da farin ciki. Foja ce ta zuba wa kowa, tana ta zuba wa nata. Suka fara ci suna hira cikin nishaɗi. Nishi kam sai i da a'a. Mahira ce zaune a ɗakin Amar ta kwanta kan cinyarsa. Ya ce sis. Na'am ta ce tare da tashi ta zauna saboda inda ta ji ya kira sunanta kamar akwai magana mai muhimmanci da zai yi mata. Kallonsa ta kana ta ce ina sauraron ka bro. Amma Hira, ina da budurwa, ina son ta sosai. Har ma ina jin idan ban same ta ba komai zai iya faruwa. Ya riƙo hannunta idan sai ya yi ya ce ki taimaka min Abba ya yarda please ƙanwata. Ita ma riƙe nasa hannun ta yi kana ta ce insha Allah, duk da na san Abba idan ya turje akan abu baya dawowa. Zan yi ƙoƙari. Daga ta sama yana juyi yana cewa ana yin biki na sai naki. Dariya ta sa tare da wucewa part ɗin Ummi. Tana shiga ta ga Ummi a kwance tana bacci, fitowa ta yi ta koma bedroom ɗinta ita ma ta kwanta. Ummi na jin fitarta ta rungumo filo ta matse tare da ambaton sunan Allah. Idanta ta gefe yana zubar da hawaye. Miƙewa ta ta ɗauro alwala ta zo ta yi nafila lokacin 12 na rana. Ta dinga addu'o'i kana daga ƙarshe ta shafa ta kuma kwanciya. Wata yar aiki ce ta shigo da sallama ta ce Hajiya, akwai buƙatar wani abin ne? Girgiza mata kai Ummi ta yi alamar a'a, kar aikin ta fice. Gwamna wani zai zauna akan wata kyakkyawar kujera ana ta shirye-shiryen zaɓe. Bayan sun kammala taron da aka gayyata mutane sun watse sai iya na hannun damansa. Suka ɗora hannu kan ƙaton tabal ɗin da ya zagaye gurin. Wani daga cikinsu ya ce mai girma gwamna, ka san mun yi alƙawarin yin adalci amma ba a kwatanta hakan ba. Yanzu gashi zaɓe ya karatu mun rasa tudun dafawa. Buga tafil gwamna ya yi tare da cewa kai Bashir ka iya bakin ka, uban wa ya ce ba mu yi adalci ba? Daidaita natsuwarsa Bashir ya kana ya ce afuwan shugaba mai adalci. Wani daga gefe mai suna Adam ya ce ni dai ina ganin ya kamata a ce mun bi kowane lungu na jihohin nan mun raba musu kuɗi da abinci. Jinjina masa gwamna ya yi kana ya ce shawarar da ka ta yi, a je sto a kwashi buhunhunan abinci a rarraba wa mutane tare da fasta. An gama shugaba mai adalci. Mutanen gurin suka faɗa tare da ficewa. Na rage daga shi sai Bashir. Bashir ya ce ina da shawara. Gwamna ya ce ina jin ka. Akwai wani hatsabibin boka wanda aikinsa yake kamar yankan wuƙa. Na san idan muka je gurinsa za mu yi nasara. Dalilin da yasa an ce maka haka shine tun yanzu na ji mutane suna cewa wannan karan ba sa time ɗinmu. Waro ido gwamna ya yi kana ya ce mu sa rana sai mu tafi. Cikin jin daɗi Bashir ya ce ai kai ne da sa rana. Gwamna ya yi murmushi kana ya ce zan duba an gani. Bashir ya fice. Bayan ya fice sai ga kiran wayar Ummi. Ɓata rai ya ce ana tunanin inda za a bullo wa lamari kina wani kira na. Ya daga tare da sallama. Bayan Ummi ta amsa ta ce yau satin ka ɗaya, yaushe za ka dawo? Ke wai me yasa baki da fahimta ne? So yake in dawo ban gama abubuwan da nake ba. Ummi ta ce to zan biyo ka. Waro ido ya ce ban fala manta ba saboda maza za su dinga kalle ki. Murmushin da kai ce Ummi ta yi kana ta ije wayar ba tare da ta kashe ba. Gwamna ya riƙe baki tare da cewa babu inda za ni da ke, daga gida sai gida. So nake in samu farar mata wacce za ta dinga ta rairaya ta. Kai ga kin yi boko amma ustazanci ya saki a gaba, ki je ki bani kunya. Yana ta magana shi kadai, daga ƙarshe ya ci gaba da tunanin zaɓe. Kullum sai Ummi ta yi hawaye sosai take jin zafin rashin tafiya da ita ƙasashe da baya yi. Zuwan ta Makka biyu, bayan nan bata taɓa zuwa wata ƙasa mai nisa sosai sai wacce ke makotaka da tasu. Yau su mamma suke ta shirye-shiryen zuwan iyayen Ammar. Kasancewar har an yi sati 3. Tun asuba mamma ta fara gaganiyar girke-girke har da su Foja da Nisha. Zuwa ƙarfe 11 an gama komai an kai ɗakin Imam. Mamma ta sa Nisha wanka ta zaɓo mata material mai kyau ɗinkin riga da wando. Kasancewar ba su wani fiye mu'amala da atamfa ba. Ya kyau Nisha ta sha shi. Bayan sun gama kimtsa komai zuwa ɗakin bakin ne ake jira. Suka yi durum-durum a falon. Abid da Ansar sun fita tun ƙarfe 10, shiru-shiru har ƙarfe 2 ta har 3 babu alamar su. Damuwa mamma ta fara shiga, ita babbar damuwar ta ma maƙudan kuɗin da ta kashe gurin wannan girkin. Har aka yi la'asar shiru, ta kasa haƙuri ta ɗaga waya ta kira Umma Ammar. Umma Ammar na kwance damuwa ta mamaye zuciyarta ta ji wayar tana ringin. Dagawa ta yi saboda ta ga sunan mamma. Ta ce ya Ummu Ammar, na ji shiru ne, masu zuwa? Zaro ido Ummu Ammar ta kana ta ce masu zuwa ina? Mamma ta ce masu zuwa gurin maganar auren Nisha mu. Oh, Ummu Ammar ya ce ai abban nasa baya nan shi yasa. Bugar goshinta mamma ta kana ta ce to Allah ya dawo da shi lafiya.
Umma Ammar ta ce, "Amin ya rabbi." Foja da ke kusa da mamma ta ce, "Wai lafiya ko mamma?" "Ina fa lafiya, duk wannan uban maƙudan kuɗin da muka narka gurin yin abinci wai ubansa ya yi tafiya. Wannan ai wulakanci ne." Nisha da ke danne-danne a waya ta yi dariya kasa-kasa. Imam ne ya shigo da sallama ya ce, "Ya dai bakin sun karaso ne?" Tagumi mamma ta zuba kana ta ce, "Ina fa ya gwamno baya gari." Imam ya ce, "Foja, ba ni food flask ɗaya in fara ce Allah ya mayar da alkhairi." Kuma cika ta yi fam kamar wacce za ta fashe. Ta fashe fu ta yi bedroom ɗinta, Imam na dariya. Washe gari ta kama man da ya gwamna suka shirya zuwa gurin wani hatsabibin boka saboda wacce take tare da ita mace ce take neman hawa kan kujerarsa. Guri ne da ya amsa sunansa kasancewar gashi dai wani katafaren gida ne mai kyau wanda yake zagaye da furanni amma boka ne a ciki. Bayan sun yi fakin, Bashir ya fara shiga, kana gwamna shi ma ya shiga. Da a zaman su bokan ya fara wasu sarƙwalla kana ya ce, "Mai ke tafa da ku?" Bashir ne ya yi masa bayanin komai. Boka ya ce, "Akwai buƙatar shan jini." Gwamna ne ya ce, "Idan har buƙata ta." Bashir ya katse shi tare da cewa, "Jinin wa za ka ba da?" "Wanda ya yi min gautsin baki." Gwamna ya faɗa tare da shafa gemunsa. Dakatar da su boka ya kana ya ce, "Ku saurare ni. Muna son jinin na kusa da kai, wato wanda yake jinin ka, sai ka kawo kafin nan mu fara aiki." Nisa gwamna ya kana ya ce, "To." Bashir ya ijiye wa boka makudan kuɗi suka fito daga gidan suka shiga mota. Bashir ya tuka shi suka dawo gidansu. Suna fakin gwamna ya fice da sauri ya nufi bedroom ɗinsa cike da fargabar alƙawarin da ya ɗaukar wa boka. Bashir ne ya yi nokin yana jiran amsa, sai da ya ɗau mintuna kana gwamna ya ce, "Shigo." Shigowa ya yi da sanyin jiki ya ce, "Allah ya taimaki gwamna na yau da gobe. Yanzu ya kake ganin ya dace a yi? Kaina ya kulle, ina buƙatar keɓewa ni kaɗai." Gwamna ya ce yana mai shafa sumar kansa. Ficewa Bashir ya tare da rufo masa ƙofa ya tafi nasa sashen. Tunda Amar ya ga har an ƙara sati ɗaya akan alƙawarin da ya yi, gashi Abban ya ƙi dawowa, ya ce wa Mahira, "Wallahi za ni in kai sadaki na da kaina. Na san kuɗi babu abin da ba sa iya yi, tabbas sai na yi aure a watan nan. To ta halin yaya?" Shafa kirjinsa Mahira ta yi kana ta ce, "Haba bro, ka bi komai a hankali. Insha Allah za ka samu abin da kake so." Rai a ɓace ya ce, "Raina min hankali ake, idan na aikata za ki tabbatar." Ya fice.
Kai tsaye ɗakin da mahaifinsa ke ajiye kuɗi ya nufa, ɗakin da babu wanda ya san da zamansa daga Ammar sai mahaifinsa. Ya je ya ɗibi guda biyar a wani akwati ya fice da shi. Har ya kai bakin gate ko mota bai buƙata ba, ya ji Mahira na kwala masa kira. Juyowa ya kalle ta, ta ƙaraso har gurin da yake ta riƙe hannunsa ta ce, "A matsayina na ƙanwarka na baka shawara ka ki karɓa ko? Ya kamata a ce kafin ka aikata abu ka natsu sosai. Na ce zan shawo kan matsalar, kana ganin ba zan iya ba ne? Na san za ki iya, ni ma ina son gwada jarumta ne. No bro, wannan ba jarumtar ka bace ba. Kuma ba ta haka ake gwada jarumtaka ba." Waro mata ido yayi ta gyaɗa kai tare da cewa, yes. Kamo hannunsa ta yi suka dawo babban falon gidan. Mahira ta ce, "Ni babban damuwa ta Ummi, tunda na dawo na ga bata cikin walwala, ko dai an yi mata wani abun ne?" Tsaki Amar yayi tare da cewa, "Tunda aka ce ni ma ba zan yi farin ciki ba, to tabbas kowa ma haka." Cikin yanayin damuwa Mahira ta ce, "Uwa fa, bro, a gani na damuwar Ummi ta zamo ta mutum da ita ce mahaifiyarmu. Share please, mu ci gaba da maganar mu." Ammar ya ce yana dariya. Mahira ce ta miƙe tare da wucewa bedroom ɗin Ummi, ta ganta kwance tana kuka. "Ya subhanallah, ya Ummi, please Ummi na, mai ya same ki?" "Babu komai," Ummi ta ce tare da tashi ta zauna. Mahira ta share wa Ummi hawaye ta tsaya tana kallon ta. Murmushi Ummi ta ce, "Kin ci abinci kuwa?" "Eh Ummi, amma kin ki gaya min matsalar ki." Girgiza kai Ummi ta yi kana ta ce, "Babu komai, kar ki damu." Mahira ta miƙe ta fice cikin fushi, tana fitowa ta ga Ammar ya fice. Sanye suke da kayan Islamiyya ya sha guga. Nisha ta ce, "Anti Foja, wani irin farin ciki kika yi da kika ji an ce baki ba su zo ba?" Dariya Foja ta yi ta ce, "Ai ina gama na fi ki farin ciki wallahi. Gashi mun ci kayan daɗin mu hankali kwance." Suna tafiya suna hira har suka iso Islamiyyar su. Bayan malamai sun shigo an yi su karatu an gama aka tashe su. A hanyar su ta dawowa gida suka ga wani saurayi fari kyakkyawa. Yana tafiya kayansa duk sun yage, wandonsa ne kawai bai yage ba. Amma yayi datti sosai, fuskar saurayin har tana jirwaye. Nisha ce ta ce, "Foja, tsaya mu taimaki wannan man." Cikin nuna kyama Foja ta tofar da yawu ta ce, "Allah ya kyauta in rasa wanda zan taimaka sai wannan. Kafin ma ya matso kusa da ni wari yake yi." Foja ta toshe hanci. Nisha ce ta karasa har inda yake ta ce, "Assalamu alaikum." "Wa alaikis salam," saurayin ya ce tare da kankanta idonsa ya ce, "Waye ke? Waye ke? Waye ke?" Cikin tsoro ta ce, "Ni ce Nisha." Dariya ya tuntsire da shi kana ya fara cewa,
"Nisha, Nisha." Janyo wayan hijab ɗinta Foja ta kana ta ce, Kina da hankali kuwa? Wannan da kike gani mahaukaci ne. Wallahi idan baki fita harkarsa ba sai ta fashe miki kai. Cikin rashin tsoro za ta fincike ta koma gurin Safoja ta zuba mata mari tare da cewa kina da hankali kuwa? Ta ja ta suka wuce gida. Suna isa Foja ta ce sai na gaya wa mamma. Haɗa hannu Nishi ta yi alamun ba da haƙuri ta ce don Allah ki haƙuri kar ki faɗa na roƙe ki. To na ji amma kin san za ki zubar mana da ajinmu da zarar kina tsayawa gurin mahaukacin nan. Mahaukaci ba masoyi ba mai zan yi da a gurinsa. Nishi ta faɗa tana kallon Foja. Ko ma mai zaki ya kamata ki dinga nema kanmu mutunci a ce kamar mu muna tsayawa gurinsa. Shiru Nishi ta yi tunda Foja ta kasa fahimtar ta. Suna iso a falon suka zauna kan sofa tare da kallon yayin nasu da ke zaune. Nisha ta ce ya Abid ka ba mu labarin rayuwar makarantar ku. Ansar da ya fushi ya ce wato Abid shine naki ko ba ku ganni a zaune ba ne? Rufe baki ta yi tare da cewa afuwan ya Ansar. Please ku ba mu labari. Foja da ke dariya ta ce idan suka baki labari ya zaki yi? In ji daɗi Nisha ta ba Foja amsa. Abid ne ya ce to yanzu dai Ansar kai ne mai bada labari. Ni dama ka san ba da budurwa dariya suka sa dukkansu. Ansar ya ce a gaskiya ni dai na ya budurwa amma fa 'yar sarkin Misira ce. Sunanta Princess Marwa, doguwa ce fara tana da hanci sosai, kana kuma tana da yalwar gashin gira da na kai gata da point a kumatunta, tana da yawan fara'a. Daga Egypt muka tafi Misira ne da ita muka je masarautar mahaifinta. Dattijo ne amma a maganar auren nasu suna da al'adu masu yawa wanda sai ɗaurarre, wanda ko kuɗi ne ba zai yi maka aikin ba. Nisa ba Ansar ya ci gaba da cewa ko da na bar ta a can na dawo Egypt da tunaninta na dawo. Amma ina tunanin al'adarsu, shin zan iya kuwa? Nisha da ta baza masa fararen idanuwanta ta ce ya Ansar to su wane irin yare ne? Ajiyar zuciya an yi wajen sauke kana ya ce wallahi ba ni da tabbacin yaren su dan ban yi bincike a kai ba. To muna cin ka Fuja ta ce tana murmushi kwana biyu da dawowa ta ta kira ni a waya take ce min ba za a bar ta ta dawo makaranta ba saboda ta je da ni a matsayin wanda take so kuma shi mahaifinta wato sarkin ya ce zai haɗa ta aure da ɗan yayansa ita kuma ta ce ni take so shine na ce ta kwantar da hankalinta shi aure nufi ne na Rabbi idan ya so sai ta ga mun yi auren mu cikin kwanciyar hankali. Ya kalli Nisha ya ce na san da kamar wuya in aure ta ba tare da na jiga ta ba kawai na kwantar mata da hankali ne. Abid da sai yanzu ya magana ya ce to wai dole ne da har zaka tafi wata uwa Misira neman auren yar sarki? Ci Ansar ya ce na san baka zo fagen gwagwarmaya ba tabbas baka san so ba kuma baka san mai ake nufi da shi ba. Dariya Abid ya sa ya ce to lovers a sha soyayya lafiya. Su Foja suka sa dariya. Mamma ce ta shigo tana sanye da abaya baka ta nemi guri ta zauna. Dukkan su suka yi mata barka da shigowa. Yau wata ce musu tana fara'a kana ta ce, na ji hirar ku wato yar sarki kai Ansar ka je nema. Dariya Abu ta yi shi kuma Ansar ya sunkuyar da kai. Washe gari Ammar ya tashi da tsananin sha'awa ya rasa inda zai yi. Rabansa ne da harka da mata tun da ya je England. Karatu yana tunanin ma umminsa ce ta raba shi da harkar da su. Dan ya sha ganin ta tana sallar dare tana addu'a a fili tana cewa Allah ka shirya min Ammar ka cire masa son aikata saɓonka. Yau kan abin ya ta'azzara. Kai tsaye ya nufi firij ɗinsa ya buɗe tare da fito da Golden Bee ya buɗe da murfin tare da tuttulawa a bakinsa ya wurgar da robar gefe. Tashi ɗaya ya ga gidan na juya masa. Yana jin sa kamar a saman jirgi ya je. Tashi ɗaya ya kwanta ƙasa ya ma rasa yanayin da yake ciki. Mahira ce ya shigo da gudunta tana cewa Bro bro ka zo Ummi na kuka tun ɗazu. Shiru bata ji ya amsa mata ba. Ƙara maimaitawa ta yi ta kuma jin shiru kai tsaye ta faɗa ɗakin da sauri. Ganinsa ta yi a kwance kan kafet. Mamaki ne ya kama ta shi da ko kwanciyar kujera baya yi sosai. Amma yau shine da kwanciya a nan ko dai ba shi da lafiya ne ta tambayi kanta. Ta bashi ta yi ta ji shiru sai da ta jijjiga shi sannan ta ji ya ce haba Nisha. Ni fa mijinki ne dan mai zaki dinga guduna ko ba su yarda ba za mu yi auren mu. Mahira da ke tsugunne a gabansa ta ji muryar tasa kamar ta mashayi ta sa kuka tare da cewa Bro kar ka ce min giya kake sha. Please ba zan ji daɗi ba. Ga damuwar Ummi ga damuwar ka da wannan zan ji. Shi dai Ammar na kwance bacci ma ya ɗibe ta. Ta ji wayar tana ringin ɗagawa ta a hankali ta ce Ummi ga ni a gurin Ammar. Ummi ce ta zo ta ce ki zo ina son ganin ki. Da sauri Mahira ta fice daga ɗakin sa ta nufi na Ummi. Bayan ta yi sallama ta shiga Ummi ta ce Mahira ya kamata ki ji ki gaishe da Hadiya. Nan tunda kika dawo babu inda kika leƙa. Murmushi Mahira ta yi kana ta ce Ummi sai gobe. Za ni yau ina son hutawa. To Umman ta ce suka ɗan taɓa hira. Ana kiran sallah kowa ya je yin alwala. Yau ma kamar kullum sun yi shiri za su Islamiyya. Ciwon marar Foja ya tashi ba da samu damar zuwa ba. Nisha ita kaɗai ta fito tana isa falo Imam da ke zaune ya miƙa mata kuɗi ya ce ta hau mashin. Durƙusawa ta yi ta karɓa tare da yi masa godiya ta yi wa mamma sallama ta fice.
Bata tsaya hawan mashin ɗin ba, ta tafi a ƙafa. Tana cikin tafiya ta ci karo da wannan saurayin mai kama da mahaukaci. Yana ta tsince-tsincen ledoji a bola. Tsayawa ta tana kare masa kallo. Fari ne dogo amma ba sosai ba, yana da faffaɗan ƙirji. Kana yana da madaidaitan idanu, labban bakin shi pink ne, yayin da girarsa ta cika da gazar gazar ɗin gashi. Daga masa hannu ta ce, "Abokina." Dariya ya sa ya ce, "Ke, ina za ki?" Ita ma dariyar ta ce, "Wai dama kana magana shine ka ƙi mun." Murmushi yayi wanda ya bayyanar da sihirtaccen kyawun sai ya ce, "Zo ki goya ni." Tuntsirewa Nisha ta yi da dariya, wacce rabanta da yi tun kafin Ammar ya shigo cikin rayuwarta. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda.